الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke ungo Tudun Wada a kan titin Dallato a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin ko karatun tarihin farin jekada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 20 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan 11 shekara ta 2023. Wannan kuma shine majalisinmu na 35 da uku a cikin wannan littafin. Satin da ya gabata mun yi magana akan gabar da ke magana akan al-muqata'atul amma, wadda malam yayi wa take da kitabatu sahifa da kuma naqadus sahifa, wato zaman da manyan Ƙuraishawa suka yi, suka tattauna, suka ɗauki matakin yanke kowace irin alaƙa da wato Banu Hashim da Banu Al-Muttalib, ba don komai ba saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa dole sai ya bar da'awar da yake yi ta kaɗai ta Allah maɗaukin sarki, a yi imani da wuta da aljanna da ranar ƙarshe. Bayan mun karanta wannan, sai muka ji kuma wani buɗe da Allah maɗaukin sarki wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wannan wahalar da ya sha shi da sahabbai. Sai ga wafdun Najran, wato wakilai da ƙasar Najran na Kiristoci, sun zo sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi addini, kuma sun musulunta, sun miƙa wuya. Har Abu Jahal yake ce da su bai taɓa ganin wawayen mutane irinsu ba, daga aiko su su zo samu labarin wannan mutumin shikenan sai su yi imani. To yau za mu tashi akan gaba ta wafatu Khadija. Mafi yawan malaman tarihi idan sun zo daidai wannan gabar sukan fara kawo wafatu Abi Talib kafin wafatu Khadija, wato mutuwar Abu Talib wanda yake baffanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai su kawo wafatu Khadija, wato rasuwar na Khadija, Allah ya kara mata yarda. Mala ya ce wa ba da khurujihi alaihi salatu wassalam min ash-sha'ab bi qalil, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito daga wannan takunkumi da aka sanya mai tattalin arziki, da shi da sahabbai da sauran ma danginsa da ba su yi imani ba, ba don komai ba don sun goya masa baya, sun nuna ba za su bayar da shi a kashe shi ba. To bayan ya fito daga wannan jarabawa ba da daɗewa ba, wa qabla al-hijrati bi thalath sinina, kafin kuma a yi hijira da shekara 3. Idan ba ku manta ba, mun yi bayani a baya cewa Wannan hisar, wato sanya mu takunkumi da samu Annabi sallallahu alaihi sauran sahabbai, an shi a wace shekara? A shekara ta 7 bayan hijira. To yanzu sun shekara 3 can, sai ya zama shekara nawa? Shekara 10. To shi sa sai mala ya ce kuma kafin hijira da shekara 3. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara nawa a Makka? Shekara 13. Ya shekara 10 a Madina. Tuwafiyar Khadijatu bintu Khuwailid zawjuhu sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi na Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, Allah ya karɓi rayuwarta, ta bar duniya. Kana alaihi salatu wassalam kathiran ma yadhkuruha wa yatarhamu alaiha. Shi ku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so da yawa idan wato yakan tuna na Khadija, ya bayar da labari a kanta na irin ƙoƙari da sadaukarwa da ta yi na jikinta da dukiyarta da amfani da ta yi da damar da take da ita na ta fito babban gida, kasance ta babban mace da ake saurare. Wa tarahamu alaiha, kuma manzo Allah na nema mata gafara, ina neman Allah ya ji kanta ya saka ta a cikin wato aljannarsa. Wala garabata, mala ya ce ba mamaki dan manzon Allah ya yawaita tuna na Khadija, yana yabonta, yana yi mata gafara. Fa hiya awwalu nafsin zakiyatan sadaqat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin ita ce farkon wato rai mace ta farko mai tsarki wadda ta gasganta saƙon annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Domin idan ana tarihin farkon wanda suka musulunta, ya malaman tarihi suke cewa? Suna kasa shi gida nawa? Suna cewa wanda ya fara yin imani a cikin maza shine waye? Abubakar. A cikin mata, na Khadija. A cikin yara da basu balaga ba, Aliyu dan Abi Talib. A cikin bayi, Zaidu bin Harisa. To duk wannan kashe-kashen da ka yi guda huɗu, da za ka yi tambaya ƙwaya ɗaya, duk duniya bayan Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wane ne ya fara yin imani da shi? Me amsar? Na Khadija radiyallahu anha, ita ce ta farko. Domin daga garo Hira ina yayi? Ɗakinta ya je, kafin ma ya samu abokin sai na Abubakar ya gaya masa, kafin Aliyu dan Abi Talib kaninsa ya ji labari, kafin Zaid bin Harisa mai hidima ya san abin da ake ciki. Shi yasa mala ya ce wala gharabata, ba mamaki dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika da so da ƙauna da mutuntawa ga Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Domin ita ce mutum na farko a duniya da ya imani annabi Muhammad, ya gasganta Alƙur'ani, ya kaɗai ta Allah maɗaukakin sarki. Wa hajar biha ila ina ke? Na'am, fi ma ja'a bihi an rabbihi, daga abinda manzon Allah ya zo shi daga ubangijinsa. Wa qad ja'a minha bi auladihi kulluhum ma ada Ibrahim. Kuma wata daraja da falala da Allah ya na Khadija ita ce dukkanin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mazansu da matansu duka ita ce mahaifiyarsu, in ba waye ba, in ba Ibrahim ba, wanda yake shi ɗa ne nawa? Mariyatul Alqibtiyya. Malaci fa minha Zainabu wa hiya akbar banatihi. Daga cikin 'ya'yan manzon Allah akwai Zainabu, wata ce ita ce babba a cikin 'ya'yansa. Tazawwajaha fil jahiliyya Abul As bin Rabi'a. A jahiliya Abul As ne ya aure ta. Wa qam minha Umama allati tazawwajaha Ali bin Abi Talib ba'da wafatil Fatima. Daga nan kuma shi Abul As ya ƙara auren Umama. Wa minha Ruqayya, a cikinsu akwai Ruqayya wa Ummul Kulthum Da Ummul Kulsum, wanda yake tazawwajahuma Uthman radiyallahu anhu, wanda Usman bin Affan shine wanda ya aure su bayan ya aure ɗaya ta rasu, annabi ya aura masa ɗaya. Shi sama ake ce mami Zunnurain, wato mutumin da yake da haske guda biyu, wanda 'ya'yan annabin Allah guda biyu suka yi zaman aure a gidansa. Nan akwai wata wasa ƙwaƙwalwa da ya kamata mu yi. Fa'ida ce, fomula ce mai amfani. An yi wani daga cikin sarakuna wanda ya karkata zuwa ga ra'ayin Shi'a, yana ƙoƙarin saka wato aƙidojin Shi'a ga mutane. Ina Shi'a ba rafilanci ba. Akwai munci tsakanin ɗan Shi'a da mi barafile. Amma mu nan idan mun ce ɗan Shi'a, barafile muke nihi nan Sokoto. Ɗan Shi'a kawai illarsa shine yana fifita sai na Aliyu akan waye? Akan sai na Usman. Wannan shine ɗan Shi'a. Ko ya ɗan wuce fifita shi zuwa ga sai na Abubakar da Umar. Amma idan ma ya ga wanda zai aibanta sai na Usman, to sai an raba su faɗa da shi. Baya son sa, baya ƙaunarsa. Don shi cike ke son sahabbai, Abubakar da Umar da Usman, dukkan su yana son su, yana ƙaunarsu. Amma shi a fahimtarsa yana ganin cewa sai na Aliyu ya fi wa'annan falala. To wannan shine ake ce ma ɗan Shi'a. Za ce fulanun shi'iyyun, wani ɗan Shi'a ne. Amma barafile, wanda ce ma rawafid kenan, to shine wanda yake gan sai na Abubakar matsayin azzalumi, sai na Umar matsayin azzalumi, sai na Usman matsayin azzalumi, har ma yana kai mataki yana ganin su waɗansu 'yan ƙananan kafurai, wal iyazu billah. To ne shine farafile. Kuma wannan su ne muke ce ma 'yan Shi'a a Sakkwato. Su ne 'yan Shi'a a Sakkwato. Mutane da wasu bambancin rafilawa da 'yan Shi'a ba. Wannan basarakin yana jarabta wani malami, yana so ya gane cewa wani ra'ayi ke gare shi don ya kuntata mai. Shin yana fifita na Usman akan Aliyu ko na fifita Aliyu akan Usman? Sai ce man humul afdalu minhuma, wane ne ya fi wani tsakanin Usman da Aliyu? Yake tambayar wannan malamin. Sai malamin ya ce mai man ibnatuhu tahtahu, man mi man ibnatuhu tahtahu. Sai ce wanda yake auren ɗiyarsa. Wanda yake auren, to waye kenan? Ya ba shi amsa mai harshen damo. Eh, Abubakar, afwan, Abubakar da Aliyu, ba Usman da Aliyu ba. Tun da yanzu ya ce man ibnatuhu tahtahu, shin wanda ke auren ɗaya annabi ne ko wanda annabi ke auren ɗiyarsa? Waye cikin su? Kaga ya mi ya bugar da shi. Tayyib, sai malam ya ce al'ula bi Makka qabla al-hijra wa hajar biha ila al-Habasha, والثانية bil Madina. Ya aure ɗaya a Makka kuma ya hijira ta zuwa Habasha, ta biyu kuma ya aure ta a Madina. Ba da an matan uktaha, bayan ya uwar ta rasu sai aka aura mai da ɗaya. Wa minha Fatimatu wa hiya asgaru banatihi. A cikinsu akwai na Fatima, Allah ya kara mata yarda, ita ce wato auta a cikin matan manzon Allah, a cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tazawwajaha Ali bin Abi Talib, sai na Aliyu ne ya aure ta. Wa qad ja'at Khadijatu bi awladin tuwaffu sigharan. Nana Aisha ta haifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 'ya'ya wanda da yawansu sun rasu wato suna 'yan ƙanana. Walam yashba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min auladihi illa Fatimatu ashar ba'dahu qalilan. Duk mata 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ba wadda ta rayu bayansa face na Fatima radiyallahu anha. Ita ce ta rayu bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗan lokaci kaɗan. Mafi yawan malaman tarihi suna cewa ta rasu bayan wata 6 bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga ubangijinsa. Walamma tuwaffiyat Khadija hazina alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hazanan shadidan. A lokacin da Nana Khadija ta rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu, ya yi baƙin ciki mai tsanani. Lima kanat alaihi min arriqati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda take tausaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisul kuffar anhu, da kuma take bashi kariya daga wato cutarwa ta kafirai. Lima laha min jahin fi ashiratiha Bani Asad, saboda me? Matsayi da ɗaukaka darajar take da ita a cikin wato danginta na Banu Asad. Ga ta hito babban gida, ga ta mai kuɗi, to sai wannan ya sanya dole ana saurara mata. A har yanzu ana wannan ko? Misali, yanzu za ka wuce sai ka ga motoci da yawa, escort sun wuce, sai ce wace ce? Ce matar gwamnati. Matar gwamnati kujera ta yi takara, eh, me aka zaɓe ta? Ina ofis ɗinta? Ina ta samo daraja? Don tana auren wa? Don tana auren gwamna. Ba ina cewa haka da ake daidai ne ba, amma dai yana so in nuna cewa mutum yana samun daraja ta hanyar me? Ta hanyar kusanci ga wani. To idan kawai kin aure wani kin samu darajar shi, ina ga wani ya haife ki? Ina ga ɗaya gwamna ko matar sarki? A ƙa'idar constitution, matar gwamna da matar shugaban ƙasa da matar chairman ba su da office, ba su da schedule, ba a ba su ko ɗari. Wannan kawai demokuraɗiyya ce irin ta ba ƙauyen demokuraɗiyya ta nan wurin. Kamata mata gwamnati kuma da ci gaba da mai abinci, tana lalurorinta, ta kama neman harkarta ta lahira, shi kuma ya ji da abin da aka ɗora mai na haƙoƙan mutane. Amma da ke an ɗauki shugabanci wani abu kawai na neman ɗaukaka da kaza da kaza da kaza, wallahu musta'an. Na'am, mala ce wa minha Alqasim, daga cikin yanta akwai Alqasim. Wa kana bihi yukuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da shi ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam laqabi, ko a ce mai mi? Abul Qasim. Wa Abdullahi al-mulaqab bi at-Tayyib wa at-Tahir, kuma yana da Abdullahi wanda ke mai laƙabi da at-Tayyib ko kuma at-Tahir, duka ana gaya masa wannan. Wannan shine takaitaccen abin da malam ya kawo dangane da rasuwar Nana Khadija radiyallahu anha. Kamar yadda faɗa a farko cewa mafi yawan malaman tarihi suna kawo mutuwar Abu Talib kafin rasuwar Nana Khadija, saboda suna yi wa maudu'in unwani da Amul Huzun, Amul Huzun, wato shekarar baƙin ciki ga manzo Allah sallallahu da sauran mu'minai, domin mafi girman masu taimaka masa su ne mutane guda nawa? Guda biyu: baffansa Abu Talib da wa matarsa Nana Khadija. To Abu Talib ya rasu, bayan wata 2 sai Nana Khadija ta rasu. Wasu malaman tarihi ma sun ce kwana 3 ne kaɗai tsakaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa da yawa kan Nana Khadija, in mun zo tarihin da za mu faɗa, amma dai abin da ya kamata mu faɗa a nan shine Annabi ya ce Nana Khadija ta yi imani da ni lokacin da duk sauran mutane suka kafirce mani, ka ta gazganta ni lokacin da mutane suka ƙaryata ni, sannan kuma ta janyo ni a jiki, ta sanya ni cikin dukiyarta lokacin da mutane suka guje mani, ba sa maso su yi hulɗa da ni. Sannan Allah maɗaukin sarki kuma ya arzita ni da 'ya'ya ta hanyarta, radiyallahu anha. Babban malamin tarihi Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo a cikin littafin sana Nabiyur Rahama yake cewa ta da'afal huznu bi faqdi hadainil habibaini, baƙin ciki da damuwa ya ƙara samun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda ya rasa wa'annan masoya guda biyu, ya rasa wa'annan bi faqdi hadainil habibaini, wa'annan masoya guda biyu su ne waye? Abu Talib dawa da Nana Khadija. Ta yi wani ya yi tunani ce, a'a, ta yaya za a ce ma Abu Talib masoyin manzon Allah? Shi musulmi ne? To ya zai zama masoyin manzon Allah? Wa zai bayar da amsa? So ne na ɗabi'a da kuma so na 'yan uwan taka. Duk musulunci bai hana ka so mutum da yana ɗan uwanka ba. So na addini daban na me kuma na 'yan uwantaka daban, kuma na ɗabi'a daban. Mala ya ce, shek ya ce, kana Abu Talib a sanar khariji, Abu Talib ya kasance shine gimshiki na waje wanda yake kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani fada, duk wani cin mutunci, duk wata barazana za ta zo wurin shi. Wal Khadijatu as-sanadul ad-dakhili, Nana Khadija ta kuma ita ce a cikin gida, cikin musulunci, duk abin da ya taso ita ke mi kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abun. Saka Abu Talib ya rasu tare na Khadija, ko ban rasuwa na Khadija ta biyo shi baya da kwana 3 ko kuma wata 2. To kaga yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya sa cikin wata mi wata jarabawa. Duk wanda ke ba shi kariya akan wannan addinin, to Allah ya karɓi abunsa. To me zai faru kuma yanzu bayan rasuwarsu? Mala ya ce zawaju Sauda, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurewa Sauda. Annabi kafin ya auri Sauda matansa nawa? Matarsa ɗaya ita cewa na Khadija, ita kaɗai ya fara aure, kun bai aure wata mata tare da ita ba. To yanzu babu ta, me ya kamata yi? Ya yi aure. Wa qad alaihi salatu wasalam fi shahr alladhi matat fihi Khadija ala Saudatu bint Zam'a al-Amiri al-Qurayshiyya. Sai aka daura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aure da wato Sauda ya Zam'a, wadda take kuma tana fito daga cikin Qurayshawa. Wani lokaci? A cikin watan da Nana Khadija ta rasu. A cikin watan da Nana Khadija ta rasu. Inda za matarka ta rasu wata 2 3 kace za ka ce kai maza kenan, namiji butulu duka wanci ko shekara ba ta yi ba. To ko shekara ba ta yi ba shi sai zauna kan nan mata shekara ba. Waye ce? Suka ba dalili cewa don matarka ta rasu wai ka yi ta zama ka ce ba ka yi aure ba, ba shi ke nuna wai ƙauna gare ta ko soyayya ko tausaya mata ba. Shin 'ya'yan da ta bari ina kake so su tafi? Ai babban tausaya mata shine kai sauri ka nemo wadda za ta riƙe 'ya'yanta a kula da su, ita ma wannan abin ta ji daɗin shi ya zama kuma rahama da jin kai wurinta. Saka ba laifi ba ne ba don matan mutum ta haihu ta rasu kai ya yi aure a cikin watan da ta rasu ko kuma bayan wata 1 ko wata 2. Malice ba da an tuwafi an ha zaujuha wa ibn ammiha as-Sakran bin Amru. Manzon Allah ya auri Sauda ne bayan mijinta kuma dan baffanta ya rasu, shine Sakran bin Amru radiyallahu anhu. Me yasa manzon Allah ya aure ta? Wa qad kanat amanat billahi wa bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, domin ita ta yi imani da Allah, ta gaskanta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa khalafat aqaribiha wa bani ammiha, Sannan kuma ta saba wa 'yan uwanta da kuma 'yan uwan baffanta. Wa hajar ma'a zawjiha ila al-habasha fil marrati thaniya khawf al-fitina. Sannan lokacin da aka yi hijira ta wato biyu da aka yi a Habasha, hijira ta biyu, to ita ma ta je an yi wannan hijirar da ita saboda kawai tana jin tsoron a fitine ta ga addininta. Wa qabar ruju'iha min hijratihi tuwfiya anha. Wa qabar ruju'ihi min hijratihi tuwfiya anha. Mijinta as-Sakran yana kan hanyar dawowa daga hijira da aka yi, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Falam yakun thamma ajmal mimma sana'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi zawaji imra'atin amanat bihi. Nan rajulun ya sako imra'atun ce amanat bihi. Mala ya ce babu wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai a wannan lokacin domin ya daɗaɗa rayuwarta, ya ba ta kariya ga addininta, sannan ya sa sauran al'ummar musulmi su gane cewa musulunci addini ne na tausayi da karramawa, kamar ya aure ta. Walau turkat liqaumiha ma'a ma hum alaihi min al-gilza wa karahati al-islam la fatanuha. Mala ce domin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aure ta ba, ya ƙyale ta cikin 'yan uwanta a gidansu da 'yan uwanta na dangi, yadda suke nuna tsananin ƙiyayya ga musulunci da ƙyama, to da sun fitine ta akan addininta. Wa karamu nasabuha fi qaumiha yamna'uha min at-tazawwuj bi rajulin aqalla minha nasaban wa sharafa. Malaci kuma bugu da ƙari, ita Zam'a 'yar babbar gida ce, mijinta babban mutum ne, mijinta babban mutum ne. Saboda haka idan ba ta samu wani babban mutum da zai aure ta ba, to ba lalle ba ne ta iya auren kowane irin mutum. Za mu haɗa tarihinta da na Khadija kafin mu faɗi dalilin yin auren. Malice zawaju Aisha radiyallahu anha. Yanzu na Khadija ta bar duniya ko? A watan da ta bar duniya manzo Allah ya aurewa na Sauda. To sannan kuma sai ƙara auren na Aisha kuma a wannan wata ɗin. A wannan mi? A wannan wata ɗin. Wa ba'da zalika bi shaharin, mala ce bayan auren na Sauda da wata ɗaya. Dan ya ce bi shaharin ne, ya yi jabru ne. Akwai banki ce ma aljabru, akwai alkasaru. Aljabru shine kayi tafiya kayi kwana 27, sai ce wani kwanan ka nawa da ka je umra? Sai ka ce wata na ɗaya. Wata na? To kayi jabaru kenan, ka ƙara kwana biyu domin ɗan abin da ya rage kaɗan ne ga wata. Ko kuma ka je ne ka yi kwana 15, sai ce kwana kano, suka ce sati na biyu. Me kai? Ka yi kasur kenan, ka rage wannan, ba kalli wannan kwana ɗayan ba, kawai sai ka yi jifa da shi. To shine abin da malam ya yi a nan wurin. Domin a Shawwal Annabi sallallahu alaihi ya aure Nana Sauda, kuma a Shawwal ya aure Nana Aisha. Kaki nan ba bishaharin ba ko? Ko da 1 ga wata aka aure wannan, wannan 29 ga wata, duk cikin wata nawa ne? Duk cikin wata ɗaya ne. Wannan kuma ajjabar wal kasr uslubi ne na Larabawa, kuma Ƙur'ani ma ya zo da shi. A cikin rada Allah ya ce mi? Walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Mata masu shayarwa za su shayar da jinjin da suke shayarwa tsawon mi? Haulaini, shekara nawa? 2. Yan ce shekara 2 ko buƙatar san ce cikakku?
Sai aka ce kamilaini, shekarun 2 cikakku. Saboda mai uslubi na Laraba sun ce haulai ne, idan ta shayar da shi shekara 1 da wata 10, sai a ce an shayar da shi mai wata shekara 2. Sai ƙur'ani ce kamilaini, in dai ana so a cika yadda ya kamata, ba magana rage komai a ciki. Mala ya ce aqada ala Aisha binti sadiqihi Abi Bakar, sai aka ɗaura mai aure da wato Nana Aisha diyar babban amininsa sai na Abubakar radiyallahu anhu. Wa hiya la tajawazu as-sabi'a min umuriha, a lokacin kuma bata wuce shekara 7 ba. Walam yatazawwaj alaiha, walam yatazawwaj alaihi salatu wassalam bikran ghayraha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk auren da yayi bai taba auren mace budurwa ba sai wa? Sai na Aisha. Dukkan su jawarawa ne yake aure. Idan mun zo magana akan hikam wa asrar wa lata'if, hikimomi da suka sa manzon Allah ya aure mata da yawa kuma ya aure jawarori, to za mu gane hikimomin yin aurensa. Annabi ba na aure ne kawai don shawa ba, kamar yadda wasu suke kallo. Me yin aure don shawa? Me yake aure? Yan mata ƙanana. To shi duk jawarawa ne, wasu ma duk masu yawan shekaru, ko haihuwa ma ba sa yi. Malaci wa dakhala alaiha bil Madina, manzo Allah ya tare da Nana Aisha a garin Madina. Amma Sauda fa dakhala alaiha bi Makka, amma ya ta Sauda manzo Allah ya tare ne ita a garin Makka. Wa ba da wafata Khadija bi nahwi shaharin, a bayan na Khadija ta rasu da wato kamar wata ɗaya, tuwfiya ammuhu Abu Talib, sai baffansa Abu Talib ya rasu. Ɗazu mun cewa ya fara rasuwa Abu Talib. Nan malam ya ɗauki ra'ayi wanda yake wato mai rauni ko kuma shazi a cikin ra'ayoyin malamai. Jumhurin malaman asira wal magazi sun tabbatar da cewa Abu Talib ne ya fara rasuwa kafin na Khadija ta rasu. Kawai sun yi saɓani ne cewa bayan Abu Talib ya rasu da kwana 3 ne ta rasu, ko bayan ya rasu da wata 2 ne ta rasu. Amma dai sun tabbatar da cewa shi ne ya fara wato barin duniya kafin ta bar duniya. Allazi kana yamna'uhu min adha a'da'ihi, wanda yake Abu Talib shine fitaccen mutumin da yake hana maƙiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su cutar da shi. Wa ma annahu kana la yukazzibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ma ja'a bihi, tare da cewa Abu Talib baya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya zo da shi. Bal ya taqidu sidqahu, bal ma shi a ran shi ya gamsu da cewa abin da manzon Allah zo da shi gaskiya ne. Lam yantiq bi shahadatayn hatta akhiru lahaza min hayatihi. Malai ce amma tare da wannan bai taɓa yin furuci da kalmar shahada, bai taɓa cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba. Ma'ana bai yi ba, bai musulunta ba har ƙarshen rayuwarsa. Wa fihi nazal fi suratul Qasas, akan sani wannan aya ta saka suratul Qasas, Allah yana cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya zo a waɗansu hadisai dalilin saukar wannan ayar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin cewa rashin lafiya ta yi tsanani ga Abu Talib, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi. Ko da ya je sai ya samu gigga-giggan kafurai guda biyu a wurinsa. Su ne waye? Abu Jahal da Utbatu bin Abi Umayya. Manzon Allah ya duba shi, ya gaida shi, ya mai addu'a ta alkhairi. Sai manzon Allah ya kira shi zuwa ga mi? Zuwa ga musulunci. Shi ya kai am ka musulunta, kai furuci da kalmar la ilaha illallah wa hajju laka biha indallah. Ko da ita kaɗai ka faɗa yanzu Allah ya ɗauki rayuwarka, ni zan tsaya ma wurin Allah, shi kenan ka samu tsira.
Sai Abu Talib da Utba suka kalle su ce, a targaba an millati Abdul Muttalib? Kai yanzu zaka bi addinin iyayenka, kama addinin yara, yanzu kai Muhammadu zaka bi? To haka dai abin ya faru har ƙarshe dai ya ce huwa ala millati Abdulmuttalib. Ya ce, Muhammadu, ka yi haƙuri, ni ina nan akan addinin uwaye da kakanni. To shine saboda iya salon da'awa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tausayi da jin kai ga al'ummarsa, sai manzon Allah ya ce, zan ci gaba da neman ma gafara ko da bayan ya mutu, malam unha, matukar Allah bai hana ni ba. Sai ci gaba neman Abu Talib gafara. Sai Allah saukar da mi aya cewa ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Da wani dalili? Min ba'di annahum ashabul jahim. Sai Allah ya hana shi, ce a wannan bai dace ba, ba daidai ba ne ga annabi da ke tare da su wanda suka yi imani da shi su riƙa nema ma waɗanda ba musulmi ba gafara, duk irin kusancin da suke da shi tsakaninsu. To sai manzo Allah ya me? Sai manzo Allah ya bari. To shine nan ma ce walakin li a'malihi al'azima, tare da cewa Abu Talib ya bar duniya bai musulunta ba, amma yana da manya-manyan ayyuka da yawan da Allah yake so na taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allati amilaha, wanda ya aikata su ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce narju an yukhaffafa anhu, muna fata cewa Allah maɗaukakin sarki zai sauƙaƙa mai azaba. Malam ya faɗi wannan ne min sabilil iktibas, saboda dama ɗaya daga cikin amminsa shine Abbas bin Abdulmuttalib, wata rana ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai, ya Rasulallah, Abu Talib kowa ya ga irin ƙoƙarin da ya yi ma kare da ya baiwa addini, wahalhalun da ya sha, shin manzon Allah mi za ka yi mai, kai kuma mi za ka yi mai sakayya da shi? Sai manzon Allah ya ce ashfa'u lahu, zan cece shi. Zai mi wani irin ceto? Ya ce zan nema mai sauƙi, Allah maɗauki sarki ya sauƙaƙa mai azaba, shine ceton da zan yi masa. Wanda ba musulmi ya tambaya ya taimaki manzon Allah, ya samu ceton wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga musulmi? Allah ya samu cikin ceton annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa adami islamihi, kasance Abu Talib bai musulunta ba, wa galiba aqarib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma mafi yawan dangin manzon Allah na kusa ba su musulunta ba. Yace fihi min al-hikmati ma la yakhafa, a hikimar da ke cikin wannan abu ne da ba a ɓoye ba, kowa zai iya ganewa. Don zai tunani, a'a, to wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yaro da ake so ana ƙaunarsa, mutum mai amana, mai gaskiya, mai alƙawari, wanda ya san ya kamata, suwa ya kamata su fara imani da shi? ‘Yan uwansa, danginsa. To mece ce hikimar ta ba su yi imani da shi ba? Malai ce fa innahum, domin su dangin nasa, law badaru bittiba'ihi, da su ne farkon wanda suka yi ca suka fara yin imani da shi, suka zagaye shi, laƙila da an riƙa faɗa ana yaɗa maganganu cewa qaumun yatlubuna siyada wa fakharan laysa lahum faja'u bi hadha al-amr al-muftara. Da za a zo sai a dinga yi musu shari'a ce to mutanen gidan wato Banu Hashim sun ga cewa ba su ne jagororin Makka ba, ba su ne suke da sarautar Makka ba, to wannan ya sanya suka zo suka haɗa kai Don su samu girma, samu jagoranci a bisu. Sai amfani da wannan damar a yi suka ga manzanci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Malshi walakin lamma ra'aw almu'aniduna anna muttabi'ihum al-ghuraba anhu, a lokacin da wato su almu'aniduna, masu faɗa da manzon Allah wanda ba su yi da abin da ya zo da shi ba, su haga cewa wanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baƙi ne, talakawa ne, ba 'yan gidan sarauta ne ba. Laisu min ashiratihi, kun ba cikin danginsa suke ba, bal min a'da'ihi ahyana, kai wani lokaci ma za ka tarar da wanda suka yi imani da shi to suna daga cikin ƙabila ko gidajen da akwai azazza, akwai rashin fahimta, akwai rikici tsakaninsu da me gidan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Kamar me? Ka Usman bin Affan min Bani Umayya, kamar sai na Usman ya fito daga cikin Banu Umayya. Su suka ce, ah, to abin nan akwai mamaki ciki, wanda kafin zuwan mutumin da ya fito da abin nan akwai azazza tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, yanzu kuma su ne suka zuna mi suka yi imani da shi. Lam yakum indahum adana hujja yuqimunaha, sai kan sai ba su da abin da za su faɗa, ba madogarar da za su ce ai ana neman shugabanci ne. Allahumma illa da'awihim alkaziba allati kanu yatamassakuna biha, sai dai kawai wato ƙaryace abubuwan da suke faɗa na ƙaryace-ƙaryace wanda suke yin riko da su wani lokaci, tasadduhum alhujja min qawlihim, saboda wato su yi ƙoƙari wannan abin ya zama su hujja daga magana su, suna cewa sahirin yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi, ai shi Muhammadu mai sihiri ne. Me yasa ku ce mai sihiri? Saboda yana raba mata da mijinta. Ko kuma kahinun ya takahhanu bil ghaibi, shi kai wannan boka ne. Me ya sanya? Yana ƙoƙarin faɗan gaibi, wai sai ce sama an yi kaza, sai ce an ba shi labarin kaza. To in ba boka ba ake irin wa'annan abubuwa ne. Mala ce wa qad samma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadha al-am alladhi fuqida fihi zawjuhu wa ammuhu amul huzn. Mala ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya ma wannan shekarar, ma'ana shekara ta 10 bayan aiko shi, da sunan wato shekarar baƙin ciki, saboda a ciki ne ya rasa baffansa Abu Talib, kuma ya rasa matarsa na Khadija radiyallahu anha. Nan malam tana yiwa yana nufin cewa summiya ba manzo Allah ne sa mata amul huzni ba, amma dai aikinsa ya nuna cewa ya yi shiga damuwa da baƙin ciki wanda ba taɓa ganin ya shiga cikinsa ba. To shi yasa malamai suka samu suna amul huzni. Malaci walamma mata Abu Talib nalat Quraish min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma lam yumkinuha nailihi fi hayati Abi Talib. A lokacin da Abu Talib ya mutu, shi kenan sai Quraish suka zuba ruwa ƙasa suka sha, suna ga an buɗe musu ƙofar duk abin da suke so sa manzon Allah na cutarwa, na azabtarwa, to sun samu ƙofa, sai suka dinga cutar da shi, abinda a lokacin rayuwar Abu Talib ba su isa su yi mai irin waɗannan abubuwa ɗin ba. Washtadda alaihi hatta kanu yansuruna turaba ala ra'sihi wa sa'ir, har ma abun ya kai suna iba ƙasa suna watsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa. Wa yad'una awsaha sha alaihi fi salatihi, waɗansu kuma za su bari sai manzo Allah ya zo yana sallah, ya saja ko ya ruku'u, sai su ɗauko waɗansu abubuwa na ƙazamta, kamar abin da aka cire, me ake ce mai, mahaifa ko ta dabba, sai su ɗora mai. Wata allaƙar bihi kuffar Quraysh marratan yatajazabunahu wa yaquluna lahu. Wani lokaci ma sai wato Qurayshawa su riƙa zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Suna ƙoƙarin wato maida shi abun wasa, suna wulaƙantar da shi. Wai na lahu, suna cewa: "Anta allazi turidu an taj'ala alihatan ilahan wahida?" Ce Muhammadu, wai kai ne kake so a ce yanzu duk Makka ba a bauta wa kowa sai abu ɗaya? Kai ke cewa qul huwallahu ahad. To amma su ƙarasa Allahu as-samad, shi ubangijinsa ɗaya, shi ne wanda kowa yake da buƙata zuwa gare shi, ba buƙata zuwa ga kowa. Su guma kansu ba su ke da buƙata zuwa gare su ba. Fama taqaddama ahadun min almuslimin hatta yukhallisuhu minhu. Duk wani abin da ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani musulmi da ke iya wato tashi ya kange manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan abin da ake masa. Saboda me? Lama lahum alaihi min ad-da'af, saboda raunin da suke da shiga su 'yan kaɗan, ga su ba masu dukiya ba, ba masu mulki ba. Illa Abubakar radiyallahu anhu, wace sai na Abubakar, fa innahu taqaddama, domin wani lokaci ya ga abin ya wuce gona da iri, sai tashi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Wa qala, ya ce: "Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah?" Sai amma ku mutanen Makka ba ku da tunani, ba ku yi harka ta dattako ba, ku yi mutunci ba. Yaron nan a garin nan ya tashi, ba wanda bai san shi ba, sunansa Shayabo, kowa yana yabonsa, yana yaro kusa mai suna mai Al'amin. Amma yau dan ya zo muku da saƙo daga Allah, kuma shi ne abin wulaƙantarwa, kuna so ku kashe shi ne kawai don ya ce mi? Don ya ce rabbi Allah, Allah kaɗai zai bautawa. A daidai nan ne malam ya kawo wato ƙarshen maganar mi auren Nana Aisha. Nana Aisha ta bayar da labari da kanta a cikin hadisin Imam Ahmad, wanda malaman tarihi su malaman hadisi suka ce isnadinsu mai kyau ne. Nana Aisha ta ce: lamma halakat Khadijatu, lokacin da na Khadija ta rasu ta koma zuwa ga Allah, ja'a Khawlat binta Hakim ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Khawla ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙalat, sai ta ce: ya Rasulallah, ta ce, ya kai manzon Allah, ala ta tazawwaj? Shi manzon Allah, ai ya kamata a ce kayan aure, koyo shi muna ganin ka cikin damuwa, na Khadija ta rasu, ya kamata a ce ka yi aure. Ƙala, sai manzon Allah ce: man atazawwaj? Idan kin ce in yi aure, wa zan aura? Kan manzon Allah yana nuna mi shani ne rayuwa da Khadija, yanzu wace mata kuma zan iya rayuwa da ita? Qalat: in shi'ita bikran wa in shi'ita sayyiban. Sai ce manzon Allah, ai ba wata matsala ba ce ba, in ka ga dama sai ka aure yarinya budurwa, in kuma ka ga dama ka aure me? Jawara. Qala: famanil bikir? Sai manzon Allah ce, idan kin ce aure budurwa, wace budurwa zan aura? Qalat: ibnatu ahabbi khalqillahi ilayka. Ce ni abin da nake gani shine ka nemi diyar wanda ka fi so a duniya baki ɗaya. Shine waye? Ta ce Aishatu bintu Abi Bakarin ko ibnatu Abi Bakarin. Ce ina ganin ka auri Aisha ɗiyar Abubakar Siddiq radiyallahu anhuma. Yanzu manzo Allah ya mi ya ji shawarar ta ko? Sai ce: famani sayyibi? To idan zawara kike gani ya kamata ya aura, wa ya kamata in aura? Qala, sai ce: Saudatu bint Zam'a. Ina ga ka aure Zam'a, wato Sauda diyar Zam'a.
Domin amanat bika wattaba'atka ala ma taqulu, ce domin mace ce da ta yi imani da kai, ta gazganta ka, kuma take akan tafarkinka. Mana tana wa manzo Allah ishara da cewa me? Ta fito daga babban gida, mahaifanta ba su yi imani ba, ‘yan uwanta ba su yi imani ba, danginta ba su yi imani ba, ta yi imani da kai, ta auri musulmi, ta yi hijira, sun dawo yaros. Yanzu in ta koma gidansu, wace irin rayuwa za ta yi? Za ta fuskanci takura da musgunawa da sauransu. Tana faɗan wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fathabi fadhkurihima alayya." Sai manzo Allah ce, wannan ce shawara ki? Tace ƙwarai kuwa. Sai manzo Allah ce, to na baki dama, ki je wurin Aisha, ki je wurin Sauda, sai ki labarta musu cewa Muhammadu zai neme su aure, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To haka aka yi. Kenan yanzu me dalilin auren? Eh, shawara. Akan me aka gina auren? Akan maslaha ta addini. Yarinya yar shekara 7 har ta zama abin shawa? Eh, to ga jawara ita kuma mai yawan shekaru, mai nuna mata tana da yawan shekaru. Yanzu muna magana ayan koma zala da shekara nawa ne nan? Eh, da shekara 10. Dama na ɗan shekara na aka aiko shi? 40. Ya haɗa da 10 sun zama nawa? Shekara nawa ya bar duniya? 63. To daga wannan auren zuwa ya rasu shekara nawa? Shekara 13. To amma sai da Sauda ta kai shekarun da tana ganin cewa ita yanzu ba a sha ta matsayin ya mace, sai ta ɗauki kwananta ta bana na Aisha. Karka ɗauka wai jawara ce sakin wawa yadda muke cewa, ko mai ƙananan shekaru. A tana da shekaru da yawa. To amma an kalli maslahar me? Gidan da ta fito da imaninta. Na Aisha, mafi yawan hadisan Muslim sun zo ne ta faɗa kan cewa zawajin Rasulullah sallallahu wa ana ibnatu sitti sini, manzan Allah ya aure ni ina yar shekara 6, wa bana bi wa ana ibnatu tis'a sini, manzan Allah ya tare da ni ina yar shekara 9. Amma akwai ruwaya har ta Muslim mai shekara 7. Shi sa anan malam ya ce bata wuce shekara 7 ba, ma'ana tana tsakanin 6 da 7. Imamu Nawawi ya ce abin da ya sa wannan ruwayoyin dukkan su ingantattu ne, shekarar ta 6 amma ta shiga ta 7 da wata 1 ko wata 2. To wanda ya ce shekara 7 ya ƙirga da wancan watannin ne, wanda ya ce shekara 6 kuma ya gina ne akan galibi ko? Sau da yanzu ɗan shekara 6 da wata 2, shekara shi nawa? 6. Sai dai an gana ce da wata 2. To dukkanin auren wannan dai ba auren menene ba, ba auren shawa ne ba. Tare da cewa kana kalli cewa an aure tana yar shekara 6, ta tare tana yar shekara 9. Ka kalli yarinya yar shekara 6 nan ka ɗauka ana yi mata aure. Ana yi wa yar shekara 9 aure a nan, saboda kamar ita ce minzilin yar shekara 6 a wurinsu. Yanzu idan ka je Saudiya ko Masar ko Dubai, za ga yarinya yar shekara 10 a can, nan ta kai kamar shekara 15. Saboda na farko yanayin ɗabi'ar jikinsu, sannan kuma da abin duniya da ke akwai. Ai ko anan muna gane 'ya'yan gidan manya ko? Za ga ɗan gidan babba ya zama tulele haka ko ya zama babba, duk ya kere 'yan abokaninsa saboda akwai hali a gidan. To wannan shine Wato abin da ya sanya can ake aure. Zama ga ko yanzu mu ma yarin ya shekara 10 ana mata aure, ko 11, 12 duk ana musu aure. Tayyib, lokaci ya kawo jiki. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah za mu tashi akan hijratu Ta'if. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Abu Talib ya bar duniya, Nana Khadija ta koma zuwa ga ubangijinta, to Makka ta yi mai kunci, bai ga wurin da zai je ya zauna ya yi da'awa ba, bai da wanda zai ba shi kariya. Sai manzo Allah yanke shawara zai tafi Ta'ifa domin ya samu za su taimaka mai zuwa ga wannan da'awa din. Dan Allah ya kai mu, za mu ci gaba daga wannan gaban insha Allah. Kar mu manta dai, har yanzu 'yan uwanmu a Falasɗin suna can ana musu kisan ƙare dangi saboda maƙiyan Allah Isra'ila da Amerika da Ingila sun ga cewa wankin hula ya kai dare. Wanda suke ganin za su iya murƙushe a cikin awa 2, sun ga cewa kullum ba ta kashi ake yi, su kashe a kashe, su kai farmaki kai musu farmaki. To sai suke yin wato mai kan uwa da wabi, suna kai hare-hare a cikin gari wurin fararen hula, wurin mata da tsofaffi da ƙananan yara da wuraren buƙatu na al'umma, asibiti, guraren samar da wuta, samar da ruwa da makamantansu. Wannan borin hauka ne suke yi. Shi namiji mai ƙarfi baya faɗa da farar hula. Da wa yake faɗa? Da soja yake faɗa. To ga 'yan Hamas nan ko ku je ku faɗa da su, su ne sojoji. Saboda abubuwan da ke ta gudana, babu shakka suna yin abubuwa na rashin tausayi da imani ga farar hula. Amma kuma waradallahu lazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Kuma kullum suna ganin musiba da baƙin ciki, ana ta halaka abubuwansu na yaƙi na sama da na ƙasa, ana kashe sojojinsu, su ma kuma kamata dinu to dano, ana jeho bama mai a cikin manya-manyan biranensu, ana yi musu barna. Allah maɗaukin sarki ya wargaza Isra'ila da Amerika da Ingila da dukkanin maƙiya addini. Allah ka sa ya zama wannan shine ƙarshensu. Allah ta kai Falastinawa da dukkanin musulmi masu sun masu neman taimakonsu. Wassalamu.